Abinci. So kake yunwa ta kashe ka ne? Tun yanzu ma tun baka mutu ba na ji labarin cewar ana gidanka ana rikicin gado. Abin ya girgiza ka ko? Yanzu inda ka mutu da gaske kuma ya kenan abin zai kasance?
To me bambanci na da matacce? Wai da Hamza ya san abin da kai min, na tabbata ba zai ƙyale ka ba.
A'a, baka ji abin da kace ba, inda ya sani. In gama wani abu, abin da na aikata daga ni sai mahalicci na sai waɗanda na saka su kaɗai suka sani, sai kuma wanda ya saka ni. Inda kuma zan faɗa maka wanda ya saka ni wannan aikin, da abin ya girgiza ka sosai matuƙa. Dan shi a san samun sama so ya in kashe ka har abada akai a gurin sama a yanzu haka ka mutu. Babu kai. Amma ni na ajiye ka ne saboda akwai abin da nake so in sani a game da kai. Dan na sani wannan zai sake ka kai tafiyarka.
Me kake buƙata?
Lokaci ya zan sanar da kai.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Hello, Ramadan Booth, don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzun nan. Muna da taro ne akan 'yan Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na 'yan Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana? Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Dahiya.
Ni fa kana ta magana 'yan Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku.
Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo. Kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa? Ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Bar mini ko aje a saka min sarka ki ko za a kashe ni da so na ki dai zan farka. Ni ke ɗai na sani so naki ne yi min sarka mai raba ni da san ki zuciya sai dai Allah. An raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba. Zuciya ce ke tafasa a yau na zamo mai rauni.
Ina kwana?
Ina kwana?
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Ke ba ki gaishe ta ba?
Ina kwana? Lafiya lau.
Ba a san raina ba, ba san laifin da na yi ba ma.
Irin wannan kwalliya haka ya rana kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Ka manta na faɗa maka cewa zan je gidan.
To madami kuma da zaki je gidan Allah sai ki zo ki zuba irin wannan kwalliya haka so ki ai akwai damu ai.
Kai haƙuri, ba abin da zai faru. Kar ka manta fa a mota zan je. Kuma da na je ƙofar gida za a je ni in shiga ciki in dawo in shiga mota, ba ma wanda zai gani.
Shikenan. Ko dai in taso in kai ki.
Da zan ji daɗi sosai.
Kin san me zai faru madami? Akwai maganar da nake so zan gaya miki.
To.
Ina ga kin ga tafiyar nan take ba yanzu ba sai mun je mun yi magana da ke tukunna.
Ok, to shikenan mu je sai mu magana ko?
Mu je ki ce.
Ai yanzu tunda Alhaji ya faɗi ya mutu, halin kowa ya fito fili, kowa ya zama ɗan iska a gidan nan. Kowa ya zama ɗan iska kawai. Gida ya koma gidan kawai inda ka san gidan wrestling, sai ka ce an sa kambu na kokawa. Wancan ya kama wancan da rigima, wancan ya kama wancan da rigima, saboda tsabar rashin mutunci. Sai ka ce wanda aka sa competition na kokawa na faɗa, wannan ya ci uban wancan, wancan ya ci uban wancan, gida da ka san karnuka.
Kar wani shiga tsakani ya farraka junan mu. Ban fara ba, ban ma.
Momi, tun da na zo gidan nan kin kasa saurara ta.
To shi kenan, kya iya tafiya ko?
Mami, dan Allah. Idan wani abu ne miki ki yafe min. Ke ce samun farin ciki na tun da yanzu babu ran mahaifina Daddy.
Momi fushi ke yi da ni.
Hairana, na ji, don Allah don Annabi ki tashi ki tafi. Wallahi ba na son ganin fuskarki.
Ni jina nake kamar bana raye ni.
Ba na so in ƙara ganin fuskarki a gidan nan. Ki je, na gode, ya isa haka. Hairana, ki banni in ji da abin da yake damuna. Dan Allah dan Annabi ki banni in ji da abin da yake damuna. Duk wani farin ciki da nake tare da shi a rayuwata kin raba ni da shi, Hairana. Kin raba ni da shi. A sanadiyarki ranar ɗaurin aurenki ranar na rasa mijina Alhaji. Ɗana Al'amin ya rasa farin cikin shi. To wai me kike so da ni? Ko so ke ni ma sai na mutu ki huta? Wato sai kin kawo ƙarshen wannan ahalin gaba ɗaya ko? Hairana, dan Allah ki tashi ki tafi, bana so in ƙara ganin fuskar ki har abada a rayuwata. Wa ki tashi ba! Hairana, Hairana, tashi ki fita ki bar gidan nan. Muguwa azzalima wadda sanadiyar kiɗana ya rasa farin cikin shi a rayuwa. Me ke nema a nan?
Momi, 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 don Allah ki yi haƙuri Momi.
Butulu.
Amma Umma, bai kamata ce kin yi mata haka ba fa. An taya rana ce fa.
Hairana, idan na ƙara ganin fuskarki a nan gidan sai na tsine miki. Butulu.
Ah, taso mu tafi yara, taso kin yi? Yi haƙuri, yi shiru. Yi shiru, daina kuka. Daina kukan, share hawaye. Share, share, daina, shikenan, shikenan. Shikenan, mu je, jiki ya isa. Mu je.
Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni so ne, sa tunani babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so ne, me hana jin daɗi.
Ba na so in ƙara ganin fuskarki a gidan nan. Ki je, na gode, ya isa haka. Dan Allah dan Annabi ki tashi ki tafi. Wallahi ba na son ganin fuskarki.
Da na musu nuni kar wani shiga tsakani ya farraka junanmu. Ban fara ba, ban ma fara ba, so ban fara ba. So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa mai girman zamani.
Ba na so in ƙara ganin fuskarki, ƙara ganin fuskarki. Ki je, na gode, ya isa. Je, na gode. Na gode, ya isa. Wallahi ba na wallahi ba na.
Mai hana ji da gani so ne, gusar da jin daɗi so ne, so, so ne, so ne. Ba domin mutuwa ba mu rayu da juna, amma wata ran nasun za ta raba tsakaninmu.
Madami! Madami! Madami, kina ji na fa, ga ruwa nan ina jin zubarsa. Madami! Madami, na san a fusace kika dawo, kar ki cutar da kanki fa. Madami! Madami, ki zo ki buɗe banɗakin nan mana.
Madami, madami. Madami, madami, buɗe, ya haƙuri, zo ki buɗe, kin ji? Dan Allah madami, ki dan ya haƙuri, zo ki buɗe, za mu yi magana ne. Buɗe, magana nake so za mu yi.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kerewa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani.
Ya haƙuri dai, zo ki buɗe, buɗe. Yauwa, zo ki buɗe. Yauwa mai diya, zo ki buɗe.
Usar da jin daɗi so. Mutuwa ba mu da juna wata ran nasu za ta raba tsakanin ko mutuwa ban san ta raba ni da ni da ke, ko mutuwa ba na san ta raba ni da ke.
Me haka?
Wallahi ko mutuwa ban san ta shiga tsakanina da ke, ko mutuwa ba na san ta raba ni da ke.
Mix. Madami. Me haka ba? Me hakan kika aikata? Hakan da kika aikata me yake nufi? Shi ne zai kawo mafita ko shi zai cire ki daga halin da yake ciki? Kina tunanin za ki tafi ki rabu ki da bani? Tunanin ki ki tafi ki bani? Saboda ranki yana a ɓace sai ki zo ki aikata abin da za ki iya mutuwa ki bani? To idan kika kashe kanki ko kika cutar da kanki akan wani abu, ya kike tunanin rayuwata za ta kasance? A zaton ki zan iya ci gaba da rayuwa ba tare da ke ba? Kina tunanin zan iya ci gaba da rayuwa ba tare da ke ba? Madami, madami, ya kamata ki tausaya wa rayuwata madami. Idan kika cutar da kanki ban san ina zan saka. Madami, madami, yanzu me yake ji? Me yake damun ki?
Ba komai, kaina kawai ke min ciwo.
Kanki ne ke ciwo? Bari in je in samo miki magani ki sha. Dan Allah ki daina ƙoƙarin cutar da kanki, kar ki ƙara wa kanki komai, kin ji? Bari in samo miki magani.
Na shiga damuwa mara misaltuwa, su ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zaƙi su ne ya yi min.
Ai Imrana ya ban shawara. Ai ba zai yiwu ba dan in gaya muku. Imrana ya ban shawara na je na siyo kwaɗo. Gwara in zo ni in tsara nan. Yawwa, in tsara ɓangare na. Saboda in na ce zan yi sakaki, wallahi tallahi, na rantse da Allah gadon nan shafci. Ai ɓangaren nan ɓangaren daga gani Alhaji a nan yake tara kuɗinsa. Saboda haka yawwa, alhamdulillah. To ni ma na shirya.
Ba wani wanda ya isa ya zo ya shiga nan. Ni ma sai an raba gado na an ban. Saboda nan ɓangaren kuɗinsa ne da takardunsa na filayensa. Ba wani ɗan iska. Ni ma ina da gado shekara ta 10 kullum nake lura da dukiyar gidan nan, sannan ana ta rigima ana cewa wannan ice zai a wannan ɗaunan wannan ya ɗauna. Ni na ɗauna. Ni Biliya mai gadi ɗan Tanzania na ɗaunan nan ne gado na. Ɓangaren gado na ne nan, ba wanda ya isa, kuma wallahi duk wanda ya zo sai na rabka man wallahi.
Yesu ne min amo, ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba. Ni jina nake kamar bana raye ni, ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani, tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanyawan jini, to yau kuma gashi naki ne ya kama ni ne. Mai za a ce akan ki ban ji ban gani, ba komai tun da so ne ban damuwa. So ne ba damuwa.
Hairana, Allah ya miki abin da kika yi min. Kin cuce ni. A da ba ni da wata ‘ya da nake alfahari da ita. Ashe mugun nufi ne a cikin zuciyarki ban sani ba. Duk abubuwan da suke faruwa, wallahi ke ce sila, ke kika jawo su.
Da za a yi. Ba damuwa ba. Lissafin yana tafiya daidai da yadda ake so ya tafi. Ba matsala, ba damuwa. Yayi. Ba damuwa, na gode.
Imran, na shirya zan tafi anguwa.
Shikenan, ba damuwa. Irin wannan kwalliya haka ya rana, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Ka manta na faɗa maka cewa zan je gidan.
Ko dai in taso in kai ki?
Da zan ji daɗi sosai.
Imran, na shirya zan tafi anguwa.
Sai kin dawo.
Ko kallo na fa baka yi ba.
To na kalle ki. Shikenan?
Ta, sai na dawo.
So ne ba damuwa.
Samira, yanzu burinki ya riga da ya cika. Domin mafarkin da kika daɗe kina yi, yanzu gashi nan a gabanki kuma ya zama mallakinki.
Wato, Fidi, wani abu da baki sani ba. Tunda na zo gidan nan, bana da wani kwanciyar hankali ko na misƙala zarrata.
To me yasa? Sannan kuma me zai dame ki bayan kin riga kin samu cikar burinki?
Fidi kenan. Imran fa kwata-kwata ba ta ni yake ba, dan baya kula ni. Zan faɗa miki abin da ya faru.
To menene matsalarki?
Ba kamar yadda kike tunani ba ne, Fidi. Kin san ke kamar 'yar uwa kike a wurina. To ba zan taɓa ɓoye miki komai ba. Kin san cewa ko a ranar da Imran ya zo ɗakina daren farko, kin san cewa ko kula ni ban yi ba?
Har ba ni da ke ne ba a cikin zuciya ba.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira don karɓar magani, inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Haba malam, me yake damun kai ne zaka zo ka hau tsakiyar titi zaka kallon motoci suna wucewa?
Haba dan Allah, me kake kallo ne haka?
Duk faɗin hanyar nan kawai ka zo ka shige mana gaba.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi matsalar data ce ta sani a wannan halin.
Data?
Eh.
Da wace irin data kake amfani?
Data gugar ruwa.
Ai matsalar ku kenan. Ya za a ka ka ɗauko wata data gugar ruwa? Ai ka shiga gugar ruwa ya tafi da kai. Ku dinga amfani da ingantacciyar data ta zamani wadda ake amfani da ita. Ba ni namba ka in tura maka data kirki. Me namba?
080 33 44 33 21.
Gashi nan. Data ingantacciya mai kyau kenan. AS Data Soft.
'Yar zamani wadda ake yayi yanzu ta ciri tuta, ita ce number one.
Gaskiya na yadda da kai. Ba na kan ɗin kai ma in sa ma kuɗinka. Kai sun shigo.
Ku shiga Play Store ko App Store na wayoyinku na hannu domin ku sauke manhajar AS Data domin kuma ku mori data mai inganci da aminci.
A AS Data Sub muna da jajirtattun ma'aikata masu kula da kwastomominmu dare da rana, safiya da yamma. Wani abin armashin ma, ga duk wanda ya gayyato wani ya yi rajista da AS Data Sub, yana da kyauta ta musamman.
AS Data Subs, daga kanmu an gama magana.
Ranar da Imran ya zo ɗakina daren farko, kin san cewa ko kula ni ban yi ba.
Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya haka kike wannan?
Amma Imran, me yasa baka jira ni mu zo mu yi sallan tare ba?
Samira, daga jiya jikina zan ji ko kuma da tsaya jawa jiranki. Ki sallaki, na gaji ne wallahi, bacci nake ji. In kin yi sallaki sai ka. Ke wai me zaki dinga dalla, me yake min irin wannan kallon ne wai? Ki je ki sallaki mana. Ki zo na kina min wani kallo irin.
So da dama mutanen da muke nuna wa soyayya ba su ne suke nuna mana asalin soyayya. Wanda ba ma tunani shi zai nuna mana soyayya. Mu amfani da hankali mu bar biwa shauƙin zuciya.
Yawanci masu wulaƙanta mu ne, gani suke da muna san su ne, kuma muna bibiyan lamuran su ne, shine dalilin wulaƙanta mu. Daga yau ba zan ƙara son wanda nake so ba, za na je ni da in so wanda yake so na. Na ɓata lokaci na a
A ranar da abin ya dame ni, bayan na idar da sallah, sai na ce masa ina so za mu yi magana. Ina so mu yi magana.
Ina sauraron ki. Menene? Wai menene? Kin dama wai kin yi haka ne kawai dan ki hana ki takura na ki hana na bacci ko menene? What do you want? Okay, good night.
A ranar dai haka na kwana cikin takaici da baƙin ciki, na rasa meye yake min daɗi. Sai na yanke shawarar cewa da safe insha Allahu zan yi masa magana. Wai kuwa Imran, ka fahimci tunda aka kawo ni gidan nan bana iya bacci?
Me yasa?
Kawai dai baccin ne baya zuwa.
To idan baki da lafiya ba sai ki je ki ga likita ba?
A'a, lafiya ta ƙalau. Yanzu haka ma baccin nake ji.
To me na gaya mu? Ki tashi ki je ki baccin ki mana.
Da dai za ka fasa fita sai mu je mu kwanta.
Ba zai yiwu ba. Tun da yanzu haka ma jira na ake yi, ni ban da lokacin wannan fasa fita kwai dawa. Ni? Jin gaban haka yanzu sai na dawo baiwa Allah kin tashe ni.
Haka yi tafiyar sai bani cikin kunci. To yanzu dan Allah dan Annabi Fidi, me yafi wannan takaici da bakin ciki?
Gaskiya babu.
To wallahi Fidi, har rana mai kamar irin ta yau, a haka muke ni da shi salin alin, ba wani abu da ya shiga tsakanina da shi. Yau kwa da ya tashi baki ga farin cikin da yake yi a fuskarsa ba, saboda zai je ya ɗauko 'yar gwal, 'yar diamond, 'yar zinari hairana. Tun da ya tafi tun safe sai yanzu ya dawo.
To ni abin nan ma ya fi ƙarfina, don wallahi ya ɗaure min kai.
Ke ma kenan.
Shawarar da zan baki Samira shine ki ƙara haƙuri na ɗan wani lokaci. Saboda a tunanina abun da kika yi masa a daren farko ne yasa yake miki wannan abu. Sannan Samira, ki rabu da ɗa namiji akan abin da yake so. Sanin kanki ne Hairana yake so ba ke ba. Saboda haka ki ci gaba da haƙuri ki lallaɓa shi. Wannan shi ake kira son maso wani. Samira, ki yi haƙuri kawai.
Ina sauraron ki.
Yaya Imran, dama.
Ina sauraron ki, dama me?
Dama magana nake so ne.
Nace ina jin ki.
Na ce wai dama Yaya Imran, ranar ne da muka fara magana sai ka ce min za ka je ka dawo sai mu ƙarasa magana. Shi ne nake so yau mu yi magana.
To aikin zauna kina ta ce min dama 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 me? Kawai je ki kai tsaye kan magana ki mana. Am I not here waiting for you? I'm seated.
Magana ne akan me yasa baka mu'amalanta ta kamar matanka. A'a, ba haka nake nufi ba. Na gani baka bani kulawar da ta dace. A koda yaushe idan kana kusa da ni sai kai ta kaman faɗa-faɗa. Amma idan kana kusa da Hairana yanayin ma canjawa yake yi, kai ta annashuwa. Kana farin ciki, amma in kana kusa da ni kaman ina yankan naman jikinka. Ko dai baka jin daɗin zama da ni ne?
Samira.
Na?
Kina ji na? Allah sa za ki fuskance ni da kyau. Ba ma mu zauna da ke ɗin yadda ya kamata ba, ballantana na ji daɗin zama da ke ko rashin jin daɗin zama da ke. Wasu ɗabi'u ne waɗanda kike nunawa a yanayin da bai kamata ki nuna su ba. Wacce ta kamata ta yi kishi da ke ita ce Hairana. Amma kwata-kwata Hairana ba ta ɓata lokacinta wajen tsayawa da yin maganar ki. Ke ko da yaushe idan kika zo problems ɗinki shine Hairana. Za ki iya tuna ran da aka kawo ki gidan nan ma ba. The same thing, the same thing abin da ya faru kenan. An bi ƙa'idar da take ƙa'ida. Kika zo kika ce ke lalle ilalla sai dai a yi abin da kike so a yi ba. Ga abin da addini ya tsara. Kika ce ke ba abin da addini ya tsara za ki bi ba. Ke lalle sai dai a bi. Yarinyar nan haka ta haƙura. Na zo muka zauna. Samira, duk da yanayin da yarinyar nan take ciki na rashin mahaifinta da ta yi da jimamin abubuwa da yawa na rayuwa. Amma ko sau ɗaya babu abin da bata aikata a kaina ba. Babu abin da kika sani bata aikata a kaina ba. Ta rabu da 'yan uwanta saboda ni, ta yi kaza, ta yi kaza saboda ni. Amma ko da dai da sau ɗaya kin taɓa ji ta goranta miki ko ta yi kishi a kanki ko ta muzanta miki akan haka? To me yasa ba za ki koyi da ita ba? Burin ki kawai ki yi gaskiya, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Idan dai baki gyara halinki ba kin yi abin da ya dace. Wallahi ba za ki taɓa samun abin da kike nema a gurina ba. Sharaɗin da zai sa ki samu abin da kike nema a gurina shine ki zauna lafiya da abokiyar zamanki. Ba abin da ta tare miki, ba abin da ta wannan ɗinki. Me na sai an yi fitinar? Ita fitinar me amfaninta? Idan na ce miki wai zan kwatanta ki wai yanzu san da nake miki ina kusan ki kamar yadda nake son Hairana ko in ce ke ma kin san ƙarya nake. Ba zai yiwu ba. Amma a hankali a hankali da yin kyakkyawan abubuwa da ja a jiki da yin abin da ya dace su za su jawo hankali na har na ji ya kamata na so ki.
Allah ki gyara, kin ji? Allah ya sa da gaske ki.
To amma ya Imran, me yasa idan kana ɗakina kake fita da wurwuri? Wani lokacin ma bana sanin fitarka. Sannan kuma in za ka zo ɗakina kwata-kwata baka zuwa da wuri, amma in kana ɗakinta da wuri kake dawowa daga ofis. Sannan ina gani fa baka fita da safe sai wurin ƙarfe 11. Ko a mafarki baka taɓa kai ƙarfe 11 a ɗakina na safe ba.
Zan tambaye ki. Idan na zo da daddare na dawo da wuri ɗakin ki, me za ki min? Ko me kike yi min? Ko da yaushe fa baki da abin da ya wuce ƙorafi, ƙorafi, ƙorafi. To ko me kana damunsa ƙorafi, ba kai kaza ba, ba a yi ma kaza. Maimakon ki yi min hira wacce hankalina zai kwanta na ji daɗin ta, babu. Haka zalika gari yana wayewa da idonki ya buɗe kin kalli fuskata, the next abin da zai fara zuwa zuciyarki shine ƙorafi. Kuma ƙorafin nan da akan wani abun duniya ne na tare miki bana yi miki da shikenan. Ya za a ki ce ƙorafin naki sai akan Hairana, kuma kin san halaccin da Hairana ta yi min. Ke kullum ƙorafin ki Hairana, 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 dole a hankali hankali zuciyata ta ce ba ta son zama ta da nan. Wallahi tallahi ba zan ɓoye miki ba, in dai ina zaune da ke zan ji kin faɗa abu mara daɗi akan Hairana ko ji nake kamar na tashi na bar gurin. Ba zan ɓoye miki ba, kin sani kuma ke ma. A haka kuma kika yadda kika karɓe. Ko kina tunanin na canja zuciyata daga yadda take?
Ba laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa.
Yanzu ya Imran, wannan shine adalci? Ka yi adalci kenan a tsakaninmu?
Kin san me adalci? Kin san me ake nufi da adalci? Shi adalci mutum shi yake fara yi wa kansa adalci, musamman a zamantakewa aure. Musamman a zamantakewa ta aure. Idan kika yi wa kanki adalci, dole ma kowa sai ya miki adalci. In kika kyautata, kika yi abin da ya kamata a zuciyarki kika ji cewa wallahi namiji shi fa ba ma abin banza a duniya mai saurin juyuwa irin namiji. Kawai ke ɗin ce ya kamata ki yi abin da ya dace na daidai. Ki auna ki ga me mutum yake so, ki taya shi son abin da yake so. Me mutum baya so, taya shi son abin da baya so na rayuwa. Sai ki ji dandanan sanda ma za ki kwantar da kanki mutum ya ji bai san ma sanda kafin ya aune kin riga kin shiga zuciyarsa ba, bai sani ba. Dan Allah ki kiyaye ki gyara ki daina wannan ƙorafe ƙorafen, kin ji?
Ni ba ban damu ba Fidi. Ban damu ba ko da a ce ni kaɗai nake son sa shi baya sona. Hakan ya ishe ni rayuwa. Ko da a ce shi baya sona, in har zan gan shi a kusa da ni a matsayin mallaki na, to zan samu nutsuwa a cikin rayuwa.
Samira, kin san me ya san masu wani kuwa? Lallai ba ki da hankali. A maimakon ki yi ƙoƙarin yadda shi zai so ki, a'a kin fi gane ke ki so shi. To idan baki san me soyayyar ɓangare ɗaya ba, bari in gaya miki. Idan kina neman ruɗani da azaba, to ki faɗa soyayyar ɓangare ɗaya. Tunda na lura kanki baya ja.
Ba laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya go.
Yanzu me kike so na yi miki, Samira?
So ne ya yi ɗarsuwa.
Duk abin da kike so zan yi miki. Buɗe free ki yi magana saboda ni daman kwanciyar hankalin nake nema da zaman lafiya. In dai na same su shi kenan. Ko babu komai. Ina so zan fita ne.
Ya Imran, kai ne fa har yanzu baka fahimci wace ce Hairana ba.
Ni ne ban fahimci wace ce Hairana ba?
Ƙwarai kuwa.
To fahimtar da ni wace ce?
Na san da ka san wace ce Hairana ba za ka zauna kana duk waɗannan maganganun a kanta ba.
Saboda me?
Ranan na zo wucewa ta gefen bayan gidanta. Na ji suna cikin banɗakin tana waya da wani namiji. Irin magana na soyayya haka. Shi ne abin ya bani mamaki. Na ce to dama tana da wanda take so take ƙaryan cewa tana son ka ne ko yaya? To amma kai ka zo kana cewa wai Hairana
Ke da lafiya mana baki.
Lokaci hankali kika nutsa shi ki har yanzu kina nan wawu yake ba za ki fahimci menene ya kamata ki rasa abin da ki za ki faɗa kishiyar zaman naki, ƴar uwar zaman naki da take binki da alkhairi, sai ki kirkiro abin da babu shi ki ce shine za ki gaya mu.
To yanzu ya Imran, saboda Hairana zaka zo na kana faɗa min wa'annan baƙaƙen maganganu, ko dan kaga na ja baki na nayi shiru ne ina ta lallaba ka, ba fa tsoron ka nake ji ba.
Wai ni kike ɗaga murya haka?
Na ɗaga maka, kai maganin abun mana.
Ni kike ɗaga murya haka?
Kai maganin abun mana, na ɗaga maka.
Cifar da ke, na rantse da Allah kina cin, kina kin Samira, kina cin darajar iyaye fa. Na rantse da Allah da in an ce ki ɗaga baki ki yin magana ma baki ƙara ban wawuya kawai, mahaukaciya ba gidajiya.
Ni za ka mara?
Ke ɗin banza, ba za a mare ki ba.
Na rantse da Allah yau da ka mare ni kuma ko ba abin da zai hana auren ka mutuwa a daren yau.
Wani rake ne ba a cirin zuciya ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abin ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado.
Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shi ne ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwanci shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na ke, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wanda yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai sai ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta karawar, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Allah, yau da ka mare ni kuma ko ba abin da zai hana auren ka mutuwa a daren yau. Dan wallahi sai na faɗa wa mami.
Anya ba zan cinna wa mutanen nan wuta ba kuwa?
Kaga Tahir, sai ka ƙara dagewa sosai akan lamarin nan. Saboda yadda kake tunanin lamarin nan ya fi wuce tunaninmu. Ba ƙaramin abu ba ne in gaya maka.
Ai karki wani damu. Har in sun san wata, to ba su san wata ba.
Ni dai ina ƙara gaya maka, Ato, saboda ka san mutum ba abin yadda ba ne. Mutum mugun ice ne, mutum ba kyau. Dan na tabbata akwai makircin da suke ƙuƙƙullawa.
Ni kuma na ce ki kwantar da hankalinki. Za mu warware duka wani ƙulli. Su ƙulla, mu za mu warware. In kuma muka warware, mu idan muka yi ƙullin ya fi ƙarfin kan yaro.
Insha Allah. Gaskiya ne, haka ne.
Ki kwantar da hankalinki.
Shikenan.
Magana ake da ni ɗan gidan Maimuna, Hajiya Mems. Na ce ba?
Eh.
Kwanaki aikin min alƙawari kika ce idan har na faranta miki rai kuma ya zamo cewar ina yin abubuwa na daidai.
Ƙwarai kuwa.
Idan na gano wata zan je zance, in dai ba a kusa ba ne ba kuma ‘yan uwa ba. Kin sa min kin yadda zan je in ƙara aure. Ba haka aka yi ba?
Haba Tahir, haba Tahir. Yanzu ai Tahir, tsakani da Allah muna cikin wannan tashin hankalin da tsanani. Ka ɗauko min wani zancen banza, zancen wofi, magana aure? Haba Tahir.
Kinga shikenan, shikenan. Allah ya baki haƙuri.
A'a.
Ki yi haƙuri.
Ba zan haƙura ba wallahi.
A'a, ni na ban maganar ki yi haƙuri.
Na ƙi na haƙura. Wani irin abu ne wannan?
Dan ya Rasulillahi. Dan ya Rasulillahi. Dan binta yar ma'aikin Allah.
Adibi, na ji
Kin yi shiru, ko wani abu yake tunani?
A'a, kawai maganar aikin nan ne.
To ai.
Inda da hali gaskiya da in bar shi.
To me yasa? Ni fa tun wancan lokacin ke na zauna nake jira kawai in ji kin ce yau za ki fara zuwa ko gobe. Me yasa lokaci ɗaya kawai za ki zo ki ce haka a bashi? Ba dai wani problem ba ne ba.
Dan Allah dan Annabi ki tashi ki tafi. Wallahi ba na son ganin fuskarki.
Madami, Madami. Me haka?
Ba komai. Kawai dai ba na son in ci gaba da aiki ne a kamfanin su Daddy.
Ah to ai wannan mai sauƙi ne. In dai ba matsala ba, ga kamfanin mu nan ba, sai ki zo kawai ki aikin ki a can ba, ai duk ɗaya ne.
Yadda ka ce haka za a yi.
To kin gani, shikenan. In na tashi sai in dinga ƙwanƙwasa miki ƙofa, sai mu fito mu tafi tare.
Hakan ma ya yi.
Madami.
Na'am.
Well done.
Abin da nake so da ku, ina son dukkan ku kowa ya sa ido akan maganar rabon gadon nan da za a yi, saboda kun ga Baffa ya kira ni a waya. Ya gaya min cewa ranar Litinin za a yi rabon gadon da haka ina so dukkan ku kowa ya sa ido, saboda ba za mu yadda a cuce mu ba.
Ai har da dole ma mama. Allah ina gaya miki dole mu zuba ido, ba za a mana almundahana ba.
Kuma ni fa mamsi kawai babban buri na ana zuwa gurin rabon gadon nan gidan nan ya zo a gurin ki da mu samu gida. Kina tsakiya muna kallon ki muna jin daɗi wallahi.
Ba wai, ba wai.
Wallahi yaya Magaji.
Kamar ka shiga cikin raina ka gani, ka ga menene a cikin zuciyata, ka leƙa ka gani.
Kuma kin san menene mamsi, wallahi dukansu da su yaya Alamin din su waye duk sai sun haɗa sun bar gidan nan, saboda ni da ya Magaji sun tsane mu. Mataccen kullum a cikin zagin mu take, ƴaƴan waye ƴaƴan waye, haka dole sai sun bar gidan nan.
Har da dole ma.
Dolen su ya Amin amin.
Allah ya maka. Allah shirya mun kai ka ji ko shirin addinin musulunci. Ranar Litinin nan insha Allahu za a zo a gama komai, kowa ma ya huta.
Muna cikin alkhairi dumu dumu mamsi.
Kai da Allah Magaji. Kowa yana cikin alkhairi, kai ba lalle kana cikin alkhairi ba. Wannan yarinyar da ka je ka kwaso kanka, idan ba rabuwa kai da ita ba, ina kaga zaman lafiya da kwanciyar hankali? Wallahi ba za ta barka ka nutsu ba ka san me ake yi ba.
Ita fa mama fa kowa fa da halinsa ake rayuwa da shi saboda Allah.
Ai barin gaya maka, ban da halin irin wannan yarinyar da kake gani. Ban da halinta wallahi.
Ni ban san me yasa mama ko da yaushe idanuwanki suna kan Marsiya ba.
Saboda matarka ba ta da kunya, ba ta da mutunci. Ni da nake matsayin mahaifiyarka ba ɗaga min kafa take ba. Ni shi yasa gaba ɗaya ta sire min wallahi. Ta fita daga raina.
Za ta soya ai. Biki gama yanzu ta soya ba. Allah za ta soya mama, ina karanta.
Allah ya sa, amma dai.
Amma dai me? Ke ina magana da mamsina kina samun baki? Allah idan kika kuskura kika ƙara magana irin wannan wallahi sai na daddauje miki baki.
Kun fara ko?
Kai? Kai?
Yanzu za ku fara halin naku. Kuna ɗauko min magana ana yi da ni, ana nuna ni, ana zagi na, kuma ana aibata ku. Ku tashi ku tattara ku tafi, ya isa haka.
Samira, tun ɗazu nake ta miki magana, sai tambayan ki nake me yake damun ki. Kin ga ko yadda kika rame kika yi ɗan wuya, dukin lalace.
So ne na yi kamuwa.
To in ma musguna miki ake a cikin gidan ai gwara ki gaya min. Saboda wani mutumin da aka yi wa sabon aure ne wannan, menene yake faruwa na ce? Amma kin san mahaifiyarki ce ni ko? Kuma babu wanda ya kamata ki gaya matsalar ki irina, baki da sama da ni a duniya. Gaya min in san me yake damun ki. Yi haƙuri ki gaya min abin da yake faruwa don ba kuka ba ne matsalan nan. Samira, ki yi magana mana.
Tun da muka yi aure, ni fa
Baya ta ni, ko ɗakina baya shiga. Ya fifita Hairana fiye da ni. Jinta yake kamar ita ce rayuwarsa kwata-kwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Momi, ko ɗakina fa bai taɓa shiga ba fa. A matsayin miji bai taɓa shiga ɗakina. Kullum yana can liƙe da Hairana. Ya ce wani cin gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabdija.
Na tabbata da dama daga cikin ku abubuwan da kuke so a yi shine bai fi a ce an raba gado an ba wa kowa, kowa ya kama gabansa ba. Haka ne?
Eh, ƙwarai ƙwarai, haka ne, haka ne.
Haka ne.
Masha Allah. Na san kun san wannan Barista Hassan shine lauyan mahaifinmu. Yau ya zo ne zai yi bayani akan dukkanin wata dukiya da mahaifinmu yake da ita. Bayan ya kammala, daga ƙarshe a raba a bawa kowa sai ya kama gabansa. I think.
To, barista, muna jin ka, sai a fara.
Assalamu alaikum. A matsayina na baristan Alhaji, ina ƙara jaddada ta'aziyya ta a gare ku baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ji kan Alhaji, Allah ya gafarta masa. Ku kuma Allah ya ba ku haƙuri. Yawwa. Dangane da bincike da muka gudanar akan dukiyoyin Alhaji da kaddarorinsa, Alhaji ya rasu ya bar gidajen mai da suke ƙasar nan baki ɗaya guda ɗaya ɗaya har guda 21. Yayin da kuma Alhaji yake da gidaje tare da shaguna zuwa kangwaye wanda ba kammala gina su ba kimanin 53. Yawwa, yayin da kuma Alhaji ya mutu ya bar zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 7.5. To sai kuma a birnin tarayya wato Abuja, yana da gidaje manya guda biyar tare da plaza guda 10. Wannan shine kaɗan daga cikin wasu abubuwa da muka fara gani. Daga baya kuma wasu za su biyo baya.
Allah sarki daɗi, Allah sarki daɗi, ashe haka kake son muka mutu ka ban mana wannan maƙudan kuɗaɗe daɗi.
Mahaukacin ina ne kai?
Allah ya ji kan daɗi.
Amin, amin.
Allah ya sa daɗi ya huta.
Dama ko rashin hankalin naku ai ya kai haka saboda rashin kuɗi. Hajiya.
A'a, dakata Al'amin. Saboda me zaka takura ‘ya'yana? Hmm? Yaran nan maza ne yanzu sun kai munzalin kansu, dan Allah da Annabi kar ka samu su a bakin duniya. Kar ka manta maza ne kamar yadda kake namiji. Duk kasan da aka baka haka za a raba su ma ba su kasan su. Ya za a hana su magana da bakin su?
Haba Amina. Me yasa kike irin wannan abin? Dan Allah me yasa kike yin haka da girman ki?
Kamar yaya?
Yanzu Al'amin ba zai wa ƴan uwan shi magana ya musu faɗa ba, ya gaya musu gaskiya, me yasa haka?
To kinga, kinga, kinga.
Da Allah me haka ne? Da Allah ku yi mana shiru mana. Ha? Wani irin sakarci ne wannan? Ana magana dukiya muna jin daɗi, ko kuma kun fare mana wani shashanci da Allah.
Faɗa musu dai, faɗa su suke su yan barin komai a rufe a ki faɗa.
To ai ga barista. Ai ga barista. Buɗe, buɗe, buɗe barista, buɗe.
Buɗe shafi shafi.
Eh, buɗe.
Yauwa, sai kuma abu na gaba, Alhaji ya mutu ya ban mata biyu tare da 'ya'ya guda 10. Takwas maza, biyu mata. Haka ne? Yauwa. To yanzu abin tambaya nan shine akwai yarinyar da muka gani a rubuce wadda kuma bana jin na ganta a nan. Akwai Nana Khadija, wato wacce na ga an sa mata Hairana. Ko tana nan gurin?
Barista, kanwan mace. Idan ana son ta zo yanzu ma za ta zo, ta yi aure.
To gaskiya ina ga wannan zaman namu kusan bai da amfani sakamakon babu wani abu da za mu iya a zaman nan, dole sai da ita.
Kai. Ya haka?
Abin da ya sa shine ainihin Abin da muka gani a rubuce Alhaji ya bari, kusan kaso 70 cikin 100 na dukiyar Alhaji kamar duka mallakin wannan yarinya ne. Don haka kaga ina ganin babu yadda za a yi mu zauna mai kasafin wannan dukiya, dole sai wannan yarinya tana ciki.
Wace ce ita Hairana? Kaso 70 ka ce wai nata ne, namu ne 30? Wace Hairana? Mu tun da muke da Alhaji bai taɓa mana bayanin wata Hairana ba, balantana a ce wata dukiya ta ta ce.
Yawwa, an zo daidai gurin da nake so a zo. Jirgin ya yi landing a inda nake so. Barista, so nake ka duba a cikin kundin rubuce-rubucen duk da yayana marigayi ya yi. Ka je daidai sadarar da ya yi magana akan cewar dukiyar nan za ta dawo hannuna. In aka yi duba da ita kanta Hairanan da ake magana, wadda gaba ɗaya kusan dukiyar ma aka ce kaso 70 ta ce, ai 'yar ƙanwarmu ce. Kuma yarinyar nan ni ne zan riƙe ta, ni zan kula da dukiyarta. Haka zalika sauran ragowar 30 ɗin da za a raba a 'ya'yansa da sauransu. Ni za ka ba wa yaran nan, duk ƙananan yara ne, duk ba su mallaki hankalinsu ba. Wanda za a ce ma ya mallaka gashi nan, shi ma kuma ba za a ɗauki dukiya a bashi ba. Ya yi ƙanƙanta, ya yi yarinta. Don haka ni zan riƙe dukiya a hannuna har sai yaran nan sun girma, mun duba mun ga cewar ba za su yi almubazzaranci ba su lalata shi. Haka za mu yi, ko ba haka ba ne?
Shikenan ka zama cinye dukiya.
Wani irin cinye du ko dai gaskiya ke dai ajiye Amina ba ki
Wallahi tallahi cinye du ba cinye du ya isa ya ce ƴaƴanmu ba su isa.
Dan Allah ki wa mutane shiru, jaraba biya.
Me na ku a ciki?
Sai an bayar wallahi duk jaraba ki sai an bar dukiya.
Shi kawai.
Masifaffiya.
Me na ku a ciki dan bala'i ku ce wani irin gaskiya?
Tunda aka faɗi ba da Idanunki duk kin kunna idanunki.
Ke da ya kaki nan kika zo kika tsuguna. Dole ne ƴaƴa maza wasa ne.
A'a, ke wallahi wallahi ƴaƴa maza.
Fitsari banza ne kaza Wallahi.
Aikin banza aikin wani ƴaƴan banza duk barayi gafiyoyin da suka haifa.
Ƙwarai da gaske, alhamdulillah na haifi gafiyoyi. Ai ban haifi barbaɗaɗɗiya ba ko.
Barayi?
Yawwa.
Wace ce barbaɗaɗɗiyar?
Oho, a tambayo.
No, mom, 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 ƙyale ta kawai, ƙyale ta mom. Rabu da ita mom. Rabu da ita. Ai mun girma, ba wani dawa da zai zo ya ga mana ba daɗi a gidan nan.
Tahir. Alhaji dai babu wani rubutu da ya akan ka, akan kuma kowa. Alhaji ba wani rubutu da yayi akan wanda zai zo ya jagoranci wannan dukiya tasa bayan ya rasu.
To me ya ce?
Sannan kuma an banda abinka, Alhaji fa iya da magada. Ina ka taɓa ganin an ɗauki dukiyar mamaci an danƙa wani an ce ya ci gaba da jagorancinta bayan ga magada suna kallo?
Ai ni uba ne. Ni uba ne.
Haka zalika Tahir, ita wannan yarinya Hairana da ake magana, ai an ce ta yi aure. Ka gani? To ina ganin tunda har ta kai munzalin aure, ai tana da hankalin da za ta karɓi dukiyarta ta je ta yi maintaining ɗinta.
Ka gane ɗan tsaya, malam, ka gane kaka gajanta mu. Duk babu karfofi a cikin.
Faɗa musu dai.
Mahaifinku ne ya rubuta, a gashi a rubuce.
Ka zo kai abun nan a buɗe duk ƙudunduno abin da kuka warware.
Buɗe musu aiki Suna so su yi cuta.
Shine sweetheart. Eh.
Kai da ku yi mutane shi.
Magaji. Waye sa'anka ana?
Ba zai iya magana da bakinsa ba? Mm? Ai da abin da magaji yake faɗa gaskiya ne. A'a.
Haba Amina. Wai ke dan Allah me yasa kike irin wannan abu ba za ki daina ba? Wai yanzu Al'amin a matsayin shi na babba a gidan nan bai isa wa ƴan uwan shi magana ya ce su daina yin abin da suke ba?
Ai kya faɗi haka. To duk wannan bala'in da ake ciki a cikin gidan nan, ana ɗauko sama haɗa ta da ƙasa, ana wani dabge-dabge, ana wani kucu-kucu, ana wata kitifa-kitifa. Waye munafikin da ya haɗa wannan husumar? Ke ce fa? Oh?
Hajiya.
Ya gafata yaya.
Ko da wasa idan harshen ki ko bakin ki ya sake furta kika sake kiran mahaifiyata da munafuka, sai na manta matsayin ki ne miki daƙiƙanta.
A tsaya tsaya tsaya, kada ka ƙara uwa fa ba tafi uwa ba fa.
Ga gaskiya sai a ki faɗa.
Suna kallon ka?
Kai ni za ka yi waƙa idan na haƙura Allah ya idan na haƙura Allah ya ni na ya
Alami, ina da tunda abin ya kasance haka, ina ganin ya kamata.
Kai ɗin banza, kai ɗin banza, an banda ka rena mutane hankali, ka zo ka zuba wannan magana kuma ka ce za ka tafi gaban mu. Idan ka tafi Allah ya tsina. Ba zan gaya ma ba. Kai ka isa. Kai ka isa. Kai ka isa.
Great Nigerian students! I want to hear. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. I want to talk.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana.
Kina so ki ce Doro Soft data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Abba, ka yin wannan abin mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.